A bidiyon biyu na baya na yi magana akan mutane a ƙoƙarin neman ɗan abin rufin asirin duniya, muka ce mun kasa su kashi uku. Muka yi magana akan kashi na ɗaya, muka ce duk da dai suna abin da suke neman harkar suke kasuwanci suke samu ko kuma suke samu ta albashi, da haka suna sa Allah a cikin al'amarin, suna sa rai kuma duk da wancan Allah kuma ya ba su lada. Muka yi magana kashi na biyu kuma waɗanda muka ce su kuma waɗanda su 'yan kishin ƙasa ne da kishin al'umma. Ba cuta ba cutarwa a sana'arsu ko kuma aikinsu, kuma masu tsayawa tsayin daka ne su tabbatar sun yi komai yadda ya dace, kuma al'umma suna gamsuwa da su. Sai dai kuma su waɗannan ba sa Allah a cikin al'amarinsu ba, wato ba sa ran su samu lada ba. Har mutum ya gama aiki, ma'aikaci ne shekara 35, in kuma masana'anta ma kake da ita har ka tsufa, har masana'anta ma ta mutu kila kafin ka tsufa. Amma duk da haka duk abubuwan da kake yi nan baka nemi lada a wajen Ubangiji ba. To za mu shiga kashi na uku. Kashi na ukun su ne duk da dai ana ba su haƙƙinsu, duk suna kasuwanci suna ɗan samun riba daidai gwargwado, amma kuma su neman kuɗi ko ta halin kaka shine kawai a ransu. In sana'a suke yi sai sun dinga yi wa mutane ha'inci. Ai muna ganin yadda mutane suke farke buhun amfanin gona ko wani abu ga misali su rarrage shi su ƙara sa a cikin wasu buhunan su ɗinke. Ai muna ganin yadda ake sa duwatsu ko ake sa sosuwa ko ake sa wane ne a cikin kayan abinci ma. To duk waɗannan wai a garin me? A garin ayi kuɗi, a garin neman kuɗi kuma ake cutar da al'umma. Ai mun san ma'aikata waɗanda su yanzu sun tashi ma daga kan 10%, wasu sun tafi 30%, kai sun tafi ma wasu sun tafi duka percent ma. Me duka percent? Ba ya aiki ba a karɓe kuɗin. Yanzu har an fara yin haka. Su dai burinsu su tara abin duniya, su tara motoci, su gina gidaje, su riƙa tafiye-tafiye da 'ya'yansu, su zama daban da al'umma, amma kuma da dukiyar al'umma. Duk abin da za su yi da ta haramun suke yin ta, ya Allah sana'an ne, su ne ga misalin 'yan kasuwa ne, za ka je ka yi oda ka kai musu kaya supply da ake cewa, su ki biyan ka kuɗinka, har su karya ka, kai da niyya ma za su yi ƙoƙari su karya ka. To duk akwai irin waɗannan mutanen, su ne kashi na uku ɗin. Su dai su tara abin duniya kuma baya sa matsalar shi abin duniya shine dan yau ka ce kana so ka tara miliyan 1, da ta zama miliyan 1 fa za ka ce kai bari dai ta zama miliyan 2. Da ta zama miliyan 2 sai ka ce kai bari in ƙoƙari ta zama miliyan 4. Shaiɗan fa baya barin ka ka ce alhamdulillahi, domin dama ba abin Allah kake yi ba, ballantana ka gode masa aiko, ba kuma ta hanyarsa kake samu ba, ballantana ka ce masa alhamdulillah. Dalla kai don haka kai dai kai ta nema, kai ta nema, kai ta nema. Kamar yadda nace ba abin da za ka yi sai su tara motoci. Kaga mutum da motoci sun fi yawan 'yan gidansa. Motocin da ke cikin gidansa sun fi yawan da shi da matansa da 'ya'yan nasa gaba ɗaya. Karsa ina zai yi da su. Na taɓa zuwa yi wa wani jaje, an yi gobara a gidansa, sai yake cewa ai daɗinta dai motocin nan takwas duk ba wadda ba a fita da ita ba. Motoci takwas. Duk rabin su ba batira a kai, sai dai an cire batir ɗin wannan an sa a nan, an cire batir ɗin kuma da ya aka same su, tambayar babbar tambayar kenan. Jama'a ku gane, ba ina nufin duk wanda aka gani ko ma'aikaci ne ga misali yana da samu fiye da yadda ko kuma yana da abin da ya fi wuce samunsa, ba ina cewa irin wannan ba ne. Akwai waɗanda Allah yake taimaka suna aiki amma kuma suna da zuciyar nema ta wata hanyar ta kasuwanci daban, kuma suna nan da yawa suna yi, sai ka gansu suna cikin rufin asiri fiye da abokan aikinsu, amma kuma ba dukiyar gwamnati suke ɗiba ba, a san da wannan. Don haka ba ina cewa duk wanda aka ga yana samun dukiya fiye da albashinsa wai irinsu ba ne, a'a, ba haka nake nufi ba. Amma dai su ɗin akwai su kuma suna da yawan gaske, kai a ce ma kusan yanzu su suka fi yawa. In ka ga mutum baya yi to kila bai samu damar ba ne. Ai akwai wanda zaka je yana cewa kai Allah kai damo ga harawa ko bai ci bai birgima, wato Allah kai shi inda haram take, inda dukiyar mutane take ya ɗiba. To kuma watan wata rana akwai wanda na sani, wato mutane gani suke wai akwai abin da zaka tara da har ka tafi lahira ba zai ƙare ba, kai ba ma har ka tafi lahira ba. Akwai wanda na sani a jamhuriya ta biyu, babban ɗan siyasa ne, Allah Ya sa yake kan mukamin da yake samu. Har ce yake cewa ai shi ba shi ba, ba 'ya'yansa ba, jikokinsa ma sun wuce talauci saboda abin da yake gani yana tarawa. Amma fa an kai munzalin da yake rubuta wa mutane takarda yana neman a taimaka masa da abin da zai sai takumba batir, tsohon batir ba sabo ba, ko takumba taya, tsohuwar taya ba sabuwa ba. Kai akwai lokacin ma da taksi ya koma hawa, da motocin gidan nasa da wane ne duk babu, sun kare. Saboda al'amarin Ubangiji shine idan Allah ya baka nisan kwana, idan ma halal ɗin kake nema, in kana da nisan kwana za ka kai tsufan da za ka daina neman halal ɗin ma, wanda kuma ka tara kana gani a hankali ya ƙare. Da ballantana haram wadda dama ba nema ba ka san yadda ake nema ba na halal, wannan ka sani, kuma wannan hanyar tana toshewa. Shin ka bar aiki ne, masana'antar ka ta tsaya ne, ka tsufa ne, ka daina zuwa masana'antar, to fa shi kenan an koma kuma talauci, ka riƙa da na sanin ma ka yi waɗannan abubuwan. Amma yanzu da kake yi fa ba za ka san cewa akwai ranar da za ka yi da na sanin ka yi ba. A yayin kuma abubuwan sun ƙare. In ma so kake ka maida mutane, baka da damar mayarwa domin abin ya riga ya ƙare. To waɗannan, in kana neman gaskiya, waɗanda suka yi hasara a rayuwarsu, in aka ba kwangilar ka nemo waɗanda suka yi hasara a rayuwarsu, to kana samun su, to shi kenan ka je a biya ka. Kuma gaskiya babu wani lokaci da za a ce mutum ya makara da koma kan wancan rukuni na farko, wanda duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Shi ba Allah ya kaddara wa kowa abin da zai samu. Abin da kamar yadda malamai suke ce mana, abin da ka samu ta haram da ka yi haƙuri ma Allah zai baka shi ta halal. Kuma sai ka ƙi yin haƙuri ka bi ta shaiɗan. Shi kuma wancan da ya haƙurin sai ka ga sai Allah ya bashi. To sai mutum ya zaɓa. A cikin waɗannan kashi-kashi na mutane uku, ina kake? Idan baka cikin kashi na ɗayan nan, gaskiya shawara da ni da kai duk mu koma cikin wancan kashi na ɗaya. Malam, malama, idan kun ji daɗin wannan bidiyon kun ƙaru, to ku danna subscribe, ku tura wasu ma don su amfana, ku danna like, sannan kuma akwai ɗan sharhin da za ku yi, ku yi sharhin daidai gwargwadon mun gani, in Allah ya yarda za mu ba da amsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.